بسم الله الرحمن
Ya rage minti 8, kai ko 10 ma, don abin da na bashi yana da tsawo. Na ɗan Fodiyo ne.
بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 21 ga watan Ramadan shekara 1442 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 3 ga watan Mayu shekara 2021 shekara ta miladiya. To kafin mu fara tafsiri, akwai wata baiwa Allah, Hajiya Ruqayya, ta ba da kuɗi miliyan 2 wanda za a gina asibiti a cikin wato dajin Gamagira, wanda aka ce za a yi ma makiyaya makaranta. So za a fara da asibitin da aka ce za a yi insha Allah. Allah ya saka mata da alheri, kuma Allah ya kawo mana jama'an da za su ci gaba da yin wannan aiki a ko'ina. To har yanzu muna cikin Suratu Yusuf. Jiya mun tsaya inda Imratu Aziz Zulaikha ta kira, ta ji labarin cewa gashi a mata cikin gari suna nan suna raɗa, suna tsegumi da ita cewa tana neman bawanta, kuma cewa lalle ya lulluɓe ta da son shi, kuma suna ganin cewa tana cikin ɓata, bayyanannen ɓata. To sai Allah ya ce mana, falamma sami'at bi makrihinna ghibatihinna, lokacin da ita wannan mata ta ji da wato giban da suke yi nata da makircin da suke mata, arsalat ilaihinna wa atadat, sai ta kira ta ce aiko mata su. Wa atadat, wato addat, sai ta musu shiri, lahunna muttaka'a, ta wurin jingina, wato wurin da za su yanka ta'am, abinci, min alfawakih yuqta'u bis-sikin, wanda ake yanka shi da wuqa, littiqa'i indahu, domin an zo yankawa dole sai an jingina. Wa huwa al-utruj. Al-utruj wani kayan itace ne kama da lemu yake. Wa qila huwa kullu shay'in yuttaqa'u alayhi min at-ta'am, ko kuwa ka ci a duk dai wanda abinci wanda ke sai an jingina kafin a yanka shi na abinci, wa sharab, da abin sha. Wali hadith, kuma an rawaito a hadith, wa huwa qawluhu sallallahu alaihi wasallam: la akulu muttaki'an, ni bazan ci abinci ba ina mai jingina. Yuqalu inna imratul aziz zayyanat albayt, an ce ta sai da ta ƙawata wannan gida bi alwanil fawakih, da nau'i nau'i iri daban-daban na kayan itace, wal at'ima, da abubuwan ci. Wa wada'atil wasa'id, haka nan kuma ta saka kushin kushin. Wada'atin nuswa, sai ta kira wayannan matan allawati ayyarnaha, wayanda suka aibanta ta na cewa tana kwana da bawanta ko yaron da ke ɗakinta. Wa atat, yani a'tat kulla wahidatin minhunna sikina, da ta kira su ta gayyace su, ga abincin ajiye, ga fawakih an ajiye, ga kushin kushin na jingina an ajiye, sai ta ba kowane ɗaya daga cikinsu wuƙa. Wa qalat Yusuf wa huwa fi hali ahsani ma yakun, ta ce wa Yusuf ya kuma ya kasance wani halin da yake mafi kyawun hali zai kasance, gashi fi sin 33, yana cikin shekaru 30 wato 33, Wa qad utiya shatr al-husn, kuma gashi Allah ma ya bashi rabin kyan bani Adam. Wa qila qad warathahu min jaddatihi Sara, abin da ake cewa ya gaji wannan kyau ne daga kakashi Sara, wato mata Annabi Ibrahim. Wa kana husnal wajhi, ya kasance fuskar shi tana da kyawun, wato yana da kyan fuska. Ja'd sha'r, yana da wato gashi mai laushi amma gashi nan lankwashe lankwashe mai karya. Dakhmul ainaini, kuma manyan idanu gare shi. Mustawal khalq, kuma halitta shi da ka ganta daidaitacce halitta, wani bai fi wani abu tsawo ko gajarta ba ko wani abu. Abyadul laun, gashi fari. Ghalidu sa'idaini wa abdaini, ga hannayen shi da kuma damtsan shi suna da kauri. Wa saqaini, haka nan kafar shi, wato kaurin shi. Khamisul batan, ga kuma bai da wato katon ciki. Saghirus surra, cibi shi kuma karama. Wa kana idza tabassama zahara an-nur min dawahikahu, in yayi dariya to haƙoran shi, dawahik shine haƙoran da in mutum yayi dariya suke fitowa, sai ga haske ya fito daga wayan na haƙora. Wa idza takallama zahara min thanaya, in kuma yayi magana daga wushiyar shi ne haske ke fitowa. Wala yastati'u ahadun wasfahu, ba mai iya dai mutum da zai ce zai ba da wasafin Annabi Yusuf. To me ta ce musu ita da ta ba ta wuka? Wa qalat ukhruj, wa qalat ukhruj alaihin, sai ta ce mishi fito. Bayan ta ba su wuka ta ce fito. Wa kana yakhafu min mukhalafatiha, shi kuma yana tsoron ya saba mata. Fa kharaja wa qad zayyanathu wa habasathu fi makanin akhar. Ta ce mai ya fito cikin wayannan mata. Fa kharaja, sai ya fito, alhali ko daman ta ƙawata shi kuma ta tsare shi a wani wuri na daban. Falamma ra'aynahu akbarnahu, matan nan daga ganin shi sai suka girmama shi. Ya zo musu faj'atan, ba su tunanin su ga Yusuf. Ta dai kira su, an ba su wuka, an ba su abinci, fawake gashi nan, sai kuma ga Yusuf kawai faj'atan sai gashi a gazuwa. A azamnahu, suka girmama shi, wa hibnahu, suka ga haiba shi, wato girman shi da rasha, wa dahsha, kuma suka samu mamakin da ruduwa na rudewa inda ru'yati jamalihi, lokacin da suka ga kyawun shi. Wa alaihi nurun nubuwa, gashi kuma yana da hasken annabci. Wa wasima risala, wasimar risala, da alamun kuma cewa shi risala ta manzanci. Wa athar al-khudu', wa athar al-khudu', haka nan kuma akwai kufan alamun yana da kankan da kai. Wa kana zalika al-jamal al-azim, to wannan kyau mai girma, maqrunan bitilkal haiba, tare da wannan haiba, wato darajar da yake ita da hai'a da kuma hai'in shi. Fata'ajjabna min tilkal hala, saboda kamata suka samu sha'awa daga wannan hala da suka gani, ga haiba, ga hai'a, ga daraja, ga kuma yanayin shi, kwarjini. Fala jarama anna an kabbarnahu, to babu laifi, wato babu mamaki cewa sun girmama shi. Wa waqa'a ar-ru'b qulubahunna, kuma tsoro ya shiga, tsoro na girgiza ya shiga cikin zukatansu. Al-mamlu'ati bil awatif, wanda yake daman ta cika da atifa, wato da tausayi, li awwali ru'ya, domin ganin shi ne na farko. To wayannan abubuwan da suka haɗu da yawa, ga haibar shi, ga kuma tsoro, ga kuma mufaja'a, ga dasha, mamaki, abubuwan nan da suka haɗu da su, wa qatta'na aydihunna, sai suka yayyanke hannayensu. Ga wuka hannunsu suna yanka abu. To wannan abun da ya haɗu sai suka yanke hannayensu bisa sakakin da wuƙaƙen da aka ba su. Wa lam yash'urna bil alam, ba su ji ma ciwo ba. Li shughli uqulihinna bi Yusuf, domin hankalinsu ya shagaltu da Yusuf. Me suka ce? Wa qulna hasha lillah, wato tanzihan lahu, wannan wato tsarki ya tabbata ga Allah. Amma hasha ma'ana khawf lillahi, wannan abun tsoro lillahi. Ma hadha ya Yusuf basharan, wannan ba mutum ba ne. In ma hadha illa malakun karim, wannan ba mutum ba ne, wannan ba wani abu ne sai wani irin mala'iki mai karamci. Lima hawahu min husn, domin ko abin da ya kunsa na kyawu.
Alladhi la yakunu adatan fi nasmati albashariyya, irin kyan da ba a gani a jinsi, wato irin mutane. Wa fi sahih annahu u'tiya shatr al-husn. A cikin sahih Bukhari da Muslim ma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Mi'raj din shi cewa ya ga Yusuf lalle an ba shi rabin kyawun mutane. Allah ya shi da siga mai kyau, sannan kuma ga shi annabi ga yaro fata mai ƙarfi. To yawanci irin wayannan wasafi a mala'iku sun zo ma sahaba lokacin da Jibril ya zo ma sahaba na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zo yu'allimuhum dinahum, sun ga dai mutum garib amma laysa fihi athar safar, ba su san shi ba, amma kuma ba alamun ya wahala ya gaji na tafiya. Domin Balarabe in ya hau raƙon ya tafiya suna ganin alamun wahalan gajiya da ƙura, ba ma ƙura ba, da dai ya dai gaji. To amma ga wannan da ƙarfin shi da komai nashi da tufa ba da tufa, ba su san shi ba kuma baƙo. Sai da ya tafi Annabi ya gaya musu wannan Jibrin ne. Haka baƙi guda uku suka zo, yara su ma baƙi suka zo ma Annabi Ibrahim ya gan su baƙi ya karrama su, ya tashi su ma yara fata ya tashi ya ɗauko musu ijil, gasasshen ɗan maraƙi. Shi ma da ya ga hannunsu ba sa ci sannan ya gane mala'iku ne. Haka suka je wurin Lut, shi ma mutanen gari da suka gansu, masha Allah, ga su baƙi masu kyau sun zo, ga su suna cikin ɗemuwarsu, suka bi su. Ma'anar cewa in annabi, in mala'iki ya zo, yana zuwa da siga mai kyau lafiyayye, kun gane? Amma ba wai wata siga da kuma wanda ya gan shi zai ce ba mutum ba ne. Zai gan shi mutum ne amma kamilalle. To matan nan da Yusuf ya zo musu don kamalar shi suka ce kai, wannan ba mutum ba ne, sai dai mala'iki, wani mala'iki ne wannan. Suka sannan tashbih din, domin in mala'iki ne mutum bai sha'awa mala'iki, in mutum mala'iki ne mutum bai sha'awa mala'iki, sai dai mutum ɗan uwan shi. To su sun girmama shi, sun daraja shi, kuma ya ba su sha'awa. Eh, sun yi magana a ruɗe, saboda haka sun ga kyan shi kuma ya ba su sha'awa a wannan lokaci. To qalat, me ta ce ita?
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
To ita Zulaikha da ta ga abin da ya faru, sun ruɗe, sun yanyanka hannayensu. Qalat imratul aziz lamma ra'at ma halla bihinna, da ta ga abin da yake auku da gare su, wa qad tabarra'at min malamihinna, gashi kuma ta barranta daga zargin da suke mata cewa ta nemi wannan yaro. Wa safarat anil haya'i bayna aqraniha, saboda haka yanzu kunya gaba ɗaya safarat ta gushe daga fuskanta, bayna aqraniha, tsakanin yan uwanta duk mata ne. Saboda haka yanzu ba jin kunya kuma. Kun ga dai abin da na gani, abin da na yi rayuwa da shi shekaru da shekaru, ku yau kawai ɗan minti kaɗan ya shigo muku, kun yanyanke hannunku kun ruɗe. Fadhalikunna hadha huwa alladhi lumtunnani fihi, to gashi abun nan da kuke zargi na a cikin shi, yani fihi yan hubbuhu bayanin li'udhriha, wannan tana bayanin uzurinta ne. Wala qad rawattuhu an nafsi fasta'sam, lalle da gaske na neme shi, an nafsihi wato akan shi na neme shi. Kin ga a cikin mata ba sa jin kunyan juna. Na neme shi fasta'sama, sannan yaki imtana'a, yaki ya kange kanshi. Wani lokaci ya kamata in mutum na laifi kada ka matsa mishi da nuna mishi yana laifin shi, ka yanka ba shi uzuri. Domin in ka matsa mishi har ya zo yanƙalib sai ya ce to ma na yi. Kun gane?
Mace ce an santa tana bin maza, tana a matsa, ai wannan karuwa ce wannan, zai ce to shikenan ma na zama karuwa, shikenan sai ta fito, ko ba haka ba? Yasa a yanka ba mutane uzuri, a yanka nema musu makharaj, mafita, to sai ka ga sun dawo suna jin kunyan abu. Amma in matsa ma mutane cewa ku 'yan ta'adda ne, ku 'yan kaza ne, in kun sane, to in kaya sun ce to mu 'yan kaza ne, to shikenan an kai nukta da ba a jin kunya. Nan haka ya ƙasar nan, a ƙasar nan da ga dattijai nan dukansu, da ƙasar nan ba a san shi'anci ba, babu malami ɗaya tak, babu shi wanda ya ci ya gaji wannan abu a gidansu, ba san shi'anci ba, sai dai manyan malamai su karanta shi a littafi. Ko mu da muka tashi ba mu san akwai wani abu shi'a ba. A gaban idonmu ne aka shuka ƙwayar shi'anci, a gabanmu ne kuma ta girma. Lokacin da ake cewa ga 'yan shi'a ne, yaran nan 'yan shi'a ne, malam na cewa musu a'a ku bari, ba 'yan shi'a ba ne, jahilai ne. Ko ba haka yake cewa ba? Ku bari jahilai ne, ba san addini ba. Ce a'a 'yan shi'a ne. Dole in an matsa kowa san tuhume shi'anci, wanda ma bai yi a tuhume shi ɗan shi'a ne. Shikenan. Sai su wanda suka shuka wannan abun daga Brotherhood, daga Brotherhood, to da aka maza musan shi'a, shikenan, to mu yan shi'a ne, mun zama shi'a. Sai suka zama shi'a. Haka kuma ba sa jin kunya su ce shi'a ne a cikin ƙasar nan. In ka tambaye shi babanka kakanka dan shi'a ne, babanka kakanka ya san shi'anci, ya yi, duk ba sani ba. Duk a gabanmu suka yi, duk wani shi'a da ke cikin ƙasar nan a gaban idonmu ne. Kuma daga Boko Haram suka fara, su ne farkon Boko Haram. A bar boko a yaga certificate, su ne Boko Haram. Cewa gwamnati ɗagutu a gaban idonmu. So wanda ka ga ƙirƙirowan shi a gabanka ai ya ji kunya. Wanda ka ga addinin shi a gabanka aka ƙirƙiro shi ai ya ji kunya. Shi yasa muke ce muku kullum ku koya ma mutane girmama na gaba, girmama na gaba. Addinin mu in ka ce shi aka fara, zamu ce mu dinga yi maka silsila silsila har sai ta je Madina, Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam, kuma daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaifa naka jiya jiyan nan tsakar rana kuka zama shehunan ɗariƙar Shi'a jiya jiyan nan, kuma ba wani abu ya tura su ba, ba mu iya managing ba, mene crisis management, ba mu iya crisis management ba. Masu wa'azi mun tura su. To ita ma ga ta nan Zulaiha gashi nan ta kira su, ta nuna musu, kuma yanzu ta yi ma ta faɗa ma ɗin, ni na neme shi, ni na neme shi. Fasta'asama famtana ko? To nan mala ya ce imtana wasin za'ida asluhu, akwai wani ziyada da yayi nan, asluhu akwai ziyadan shine ala wazni istaf'ala la i'tasama, wala la ala wazni ifta'ala ay min al-i'tisam. Wato wannan ista'sama istaf'ala ne, ba if'ala ba, ba ifta'ala ba ne. Duka fi'ili ne mazid, amma wani irin mazid bi thulathi, ba harafi biyu ba. Shine ce zida li yadullu ala sauti al-mar'ati al-hazina ala al-i'tisam wa harakati badniha 'inda hikayati wa izhari da'fiha amamahu. Wato fasta'sama ta yi ne kuma tana motsi, wato irin dai maganar mata. Wa ma zalika mastafaddat minhu shay'an, duk da haka bata samu wani fa'ida daga wannan maganar da ta yi ba. Thumma allalat law'iha bi qawliha, sannan kuma ta bada dalilin law' shine tsananin so. Me ta ce mashi? La in lam yaf'al ma amuruhu, in bai aikata abin da nake umarnin shi ba, a amuruhu, in bai aikata abin da nake umarnin shi ba bihi la yusjananna, lalle za a kulle shi, za a sa shi gidan yari.
Wala yakunan min as-saghirin, kuma zai kasance da kaskantattu, adh-dhalilina. Fa ka'annaha fassarat i'tisamihi bit-takabbur. Wato da cewa bai son ta yaƙi ta ya nuna kenan yana da girman kai. To tunda yana da girman kai, lalle sai ya kasance daga wanda suke kaskantattu alaiha akan ta. Wa hiya maulatahu, kuma alhali ita maular shi ce, wato ita ce shugabar shi. Wa sukutuhunna, nan bayan sun yanke hannunsu, to Allah bai gaya mana me suka ce ba, sai nuna kamar sun yi shiru don ba wani jawabi. Me za su ce kuma? Sun ga yaro sun yanke hannu, ko kuma kuna zargin ta da ana bin mamaki, ana raɗa, ana cewa ta yi kaza da uban da gashi ya zo da shi, ku kun yanke hannunku. Wa sukutuhunna yadullu ala istimrarihinna fi dahsha, sun ci gaba da ruɗani da suka samu da mamaki da suka samu. Wala ya'rifna ma za yaqulna, ba san ma abin da za su ce ba, hatta in fadda al majlis, har sai da suka tashi, ba wanda ba mai magana. An yanke hannu, sai kowa ya je ya nemi bandeji kawai. Fantashara al-kalam wa ta'azama al-amr. To wannan maganan cewa ga abin da mata suka yi a gidan Aziz, magana kawai sai ta watsu, al'amari ya girma. Wa daqat al-bilad bi Yusuf, sai gari kuma ya ɗauki zafi, ya kunci bi Yusuf da Yusuf. Me yasa? Maza ba za su yadda da shi ba, yana yawo a gari, domin mata duk inda ya je mata kenan, zai ƙwace ma maza mata. Sannan kuma in an bar shi da mata akwai haɗari. To me ne? Fatalaba min rabbihin naja.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه، وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
To sai Yusuf ya koma wurin Ubangiji shi, qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Ya Ubangiji, ni dai a kulle nin nan, domin ta ce sai da a kulle shi, ni dai a kulle nin nan ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, ya fi mun, na fi son a kulle ne akan abin da matan nan, yanzu ba mace ɗaya ba, yad'unani ilayhi, akan abin da matan nan suke kira na zuwa gare shi. Yanzu ya su ɗin ma suna shawa, ba ita kadai ba, har da su ɗin. Wa illa tasrif anni kaidahun, in kuma Allah baka kaudar da wannan makircin su ba, sun zama da yawa. Asbu yani amil ilaihin, gaskiya zan karkata zuwa gare su. In ne haka kuma wa akun asir min aljahilin, zan zama daga jahilan mutane. Almuznibina, wato masu zunubi, alladhina la yanzuruna ila aqib al-umur, wanda ba sa kallon aqiban al'amarin abubuwa. Wal qasd bi dhalika ad-du'a, falidhalika qala Allah ta'ala.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
To fastajaba lahu rabbuhu, sai Allah ya ansa mishi wannan addu'ar tashi, du'aahu, fasarafa anhu kaidahunna, sai Allah ya kauda shi daga wannan makirci da kaidin da suke mishi. Innahu huwas sami' lil qawl, domin ko Allah yana jin magana, al-alimu bil ahwal, kuma mafi sani daga halaye. Ya nemi Allah ya tsare shi daga wannan, saboda haka Allah ya ansa mishi. To walamma wasala al-amru ila hadha al-hadd, to da amr ya kai wannan had, wato wannan iyaka, wa qad da'a Yusuf rabbahu an yahfazahu, kuma Yusuf ya roƙi ubangijin shi da ya tsare shi min hadhihi al-fitna al-azima, daga wannan fitina wadda yake mai tsanani. Istajaba Allahu lahu bi ja'al ar-rijal yattahimuna li amrihim. To Allah ya taimake shi, ya ba da, ya karɓi wannan addu'ar shi, sai Allah ya sa mazaje ya zama sun damu da al'amarin wannan Yusuf ɗin. Mazaje sun damu da al'amarin Yusuf. To ga wani yaro ya bayyana mai ƙwace mata, duk macen da ta gan shi hai don so za ta yanke hannu. Wannan dole ya damu maza, ko ba zai dame su ba? To wata shawaru na fi ma yasna'una bi Yusuf, Sai shawara, to me za mu yi da wannan yaron nan ne? Fatatma'inna qulubun nisa'ihim, ko Yusuf ko fatatma'inna qulubun nisa'ihim, domin suna son zukatan matansu, mazaje suna son kowane mata shi ta samu natsuwa, domin dan matansu wayan saunahu su mance da shi, domin ya zama fitina a cikin Misra. Thumma badalahum.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
To thumma ba da, yani zahara, bayan sun yi shawara tsakanin suka gani sai ya bayyana gare su min ba'di ma ra'ul ayat, bayan sun ga ayoyi da lalata ala barati su cewa ta kai wannan bawan Allah ne fa, ba ruwan shi ba komai. To abin da ya kamata shine la yasjununnahu hatta hin, wato a kulle shi dai ila zuwa wani lokaci, hin yanqati'u fihi kalamun nas, a ajiye shi dai har mutane su mance da shi, al'amarin shi a mance da shi, ko ma dai in ya tsufa shakalin shi nan ya rage, domin kana girma kana ƙara, a dai ajiye shi zuwa wani lokaci har fitina ta mutu. Fasujina, sai aka kulle shi, wato babu magani, babu magani tsakanin sha'awa da ke tsakanin mace da namiji, babu wani magani, babu wata addu'a, domin ya roƙi Allah ya kare shi daga me? Daga fitinansu. Sai Allah ya ce to ya shige ina? Kurkuku. Shi ne maganin, domin ina za su gan shi balle su yi sha'awa, ina zai gan su balle mai hamma shi ma. Wato maganin sha'awa tsakanin namiji da mace shine hijab. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i me. To duk wani abu duk ƙarya ne in ba hijabin nan ba. Muna yaudara kanmu, muna cutan kanmu in ba a sa hijabin nan ba tsakanin namiji. Ba ku ga Clinton da wata Monica ba, president tana NYC. Shi Americans da suke tambaya wai lokacin nan da suke wannan lalatan, wannan akwatin nuclear ina yake? Da lokacin Rasha ta jefa nuclear da shi kenan America ta halaka. Ya karamar yarinya. Yani shi ne magani, shi ne Allah ya ansa mishi, aka sa shi sijin. To yanzu Allah bai ce mu shige sijin ba maza, amma ya ce wa qarna fi buyuti kunna wala tabarrajna tabarruja jahiliya. Allah ya aka samu mata ku tsaya gidanku, wa qarna fi buyuti kun, kada ku yi tabarruj, ku fito da kawa kuna nuna shi a mutane irin yadda mutanen jahiliya suke yi. Sannan kuma in ya kama a sa hijab tsakanin maza da mata, makarantunsu daban, asibitinsu daban, masallaci suna can baya ko an musu daban. Shi ne zaman lafiya, shi ne iyakar gaskiya. Duk wani abu ba haka ba ƙarya ne. Shi yasa nake mamaki wani shaitani ne ya kawo mana cikin ƙasar nan. Mu da muka tashi makarantu nan an ce Sheikh Saba ko Sardauna Memorial College maza, Government College maza, Rimi College maza, wani kuma na matan kuma fa Queen of Apostle sai ta koma Queen Amina. Sannan wacce makaranta kuma GSS ko? To wani shaidani ne kawo muna haɗa maza da mata? Wani shaidani ne? Ko bature lokacin da yana nan ya san in ana so a yi karatu da kyau, ku yi makarantar mata daban, ku yi ta me? To wai kawo muna ya haɗa? Yaro yana jin ƙarfi, yana jin sha'awa, kuma ga duniya ta cika da alfasha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen zamani wa yafshu zina, zina za ta wanzu, za ta yawa. Domin yanzu yara kamar abincin da suke ci kamar yana ƙara musu sha'awa da gariza, da kuma abubuwan da suke gani da abin da suke ji kullum. Gashi nan tsiraici, gashi a talabiji ne, a ina, a hanya ne, ko ina tsiraici. Wai kuma duk cikin wannan abu A zuwa haɗa yaro da yarinya, ga kujerarka ga kujerarsu. Fi sabilillahi, wa yake yaudaran wa? Wa yake yaudaran wa? Allah ya sa mu tuba. Condom. Fitina. Fitina. To islamiyya tuma fa. Aghrab fil islamiyya. So nawa aka kama malamin islamiyya da yarinya, ko ba tawa ba? Qur'ani fa ke koya mata. Qur'ani yana nuna mata makharijul huruf, ke ce kha, kha, ashe yana ce yana kallon wani abu ne shi daban. No, gaskiya ne, gaskiya ne. Saboda haka in muna yi da gaske mu raba, mu raba, abu ne za mu iya. Za mu iya ga online a raba. Shi ma hijab ne, ko malami is online hijab ne, domin virtual ne, ba zai iya kama yarinya ba. Amma musibar ta kai inda ta kai. Nan wata rana ABU na je, wani ya gayyace mu wani abun nan, ko menene aka gayyace mu dai wani, suna da wani hotel. Sai wani malami a cikin ya ce, "Don Allah, bayan wannan zuwan nan da kai, da Allah ka dawo, za mu tara maka malamai a yi wa'azi." ABU, malamai maza da mata, ana fasadi. Ana fasadi. Malaman fa kafin a yi maganar malami da ɗaliba. An gina muku ABU ne don ku yi ɓanna a cikin ƙasa? Ba mai tsawatawa, to shi sa muke samun bala'i a cikin ƙasa, musiba, fitina. Bala'i ya yi yawa, domin me? Ba ma kiyaye dokar Allah. Kafiri zai iya yi, Allah ya jinkirta shi. Famahhilil kafirina amhilhum ruwaida. Amma in ka ce kai musulmi ne, ba imhal, Allah zai ɗanɗana maka azaba. Ba zai maka jinkiri ba. Shi yasa muke cikin wani azaba, shi yasa muke cikin talauci, shi yasa muke cikin kin yadda da juna, duk dai abin da ka gani, domin muna cikin fasadi da rashin bin gaskiya. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Abu ne wanda za mu iya. Saboda haka sai aka sa bawan Allah nan sijin. Wannan sijin na ahabbu ilaihi mimma yad'unahu ilaihi. Domin yana sijin, wace mace za ta neme shi? Sai fi son natsuwar hankali. To yanzu kowa ya sa kanshi sijin. Kowa ya sa kanshi sijin, ai ƙarshen zamani. Kuma sijin ɗin nan shine kawai halli yanda za a yi. Mu saka tsakaninmu da mata hijab. Za mu iya. Allah ya ba mu kuɗi, Allah ya ba mu ƙasa. In kun ga abin da Allah ya ba mu, ni shiga dajin nan da na yi, da ina rena kanmu, ina rena kanmu. Amma da na dinga yawo, nake dinga shiga wurare, gashi nan virgin land. Na ce, kai, ƙasan nan muna da arziki, muna da ni'ima iri-iri, ga ta nan. Wani wuri aka ce mun akwai wurin da za ka haƙo zinari, za ka haƙo menene, haƙo abubuwa ga ta nan a cikin ƙasa birjik. Ba abin da za ka nema ƙasan nan babu. To me yasa ba za mu gode Allah ba? Allah ya ɗora mu a cikin ƙasar nan. Mu zo mu sulhu tsakanin kanmu. Duk rikicin da kake gani nan har na Boko Haram, ina gaya muku, ba a sa ƙwaƙwalwa ba ne. Abin da muke yan fire brigade ne, in akwai wuta a ce ina fire brigade, a zuwa mai a kashe. Ba a duba me ke kawo wutan, a ciccire abubuwan da ke sa wuta. A mu fire brigade approach muke yi. Amma mu zo da masu hankalinmu da manyanmu da shugabanninmu da masu kuɗinmu da kowa, a zo a haɗu, wallahi za mu iya maganin wannan bi iznillah. Na rantse ne domin annabi kan yawan rantsuwa. Sai ya ce, "Wallazi nafsi biyadihi," ko bai ce haka? In abu tabbas ne, domin in mun haɗa kanmu, to ba abin da zai buwaye mu. Amma in wani ɓangare yana ji ko shi ya fi wancan, to nan ne ake samun matsala. Ko yana gaba da wancan, me yasa kake gaba da shi? Ala ish? Shi yake samun matsala.
Rashin haɗin kai, rashin wato tanasuq. Muna da komai abin da za a yi, amma ba mu iya haɗa kanmu ba. Mai gyaran mota shi zai gane. Akwai wani abu da suke cewa timing ko? Eh?
Timing chain.
Timing chain. To ga petrol, ga battery, ga ruwa a cikin radiator, komai na nan, amma in timing din ba yi timing ba, mota za ta tashi? Eh? To mu problem din mu timing din ne, amma muna da komai. Wanda zai timing ɗinmu ne mu haɗu mu zama muna aiki, muna taimakon juna, motan mu ta aiki, shine babu timing ɗin, babu mechanic da iya. Eh? Kowace al'umma tana da munafukai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da munafukai, ya san su, amma bai hana musulunci ya tafi ba. Ana iya maganin su, ba wai kashe su ba. Yanda zaka sa su, yanda zaka yi abun nan. Wani kuɗi yake so, wal mu'allafati qulubuhum, sai ka ɗauko ka ɗan bashi gefe can, ya je ta fama da su. Wallahi mutane wasu lallashi suke so. Makiyayan nan kun ji su dai ai. Makiyaya duk wanda zai adalci ya faɗa, ya ce wallahi mu muka ji musu ciwo suka ɗauki wannan matsayi. Kowa ya faɗa. Akwai wannan wanda ya rasu, me yake sunan shi? A'a, wanda ya rasu mai kama barayi, Ali Kwara, Allah ya ji kanshi, Allah mai rahama. An turo min ya faɗi gaskiya, cutar su aka yi. Ko ina muka je kowa duk mai faɗan gaskiya cutar su aka yi. Sai muka kai su suka ƙure, suka zama abin da suka zama. Kuma mun zauna farkon zaman mu, wani daga cikin su ya ce kun san abin da za ku yi, ku ce musu da Allah su yi hankuri, ku yi hankuri. Shine ma ya fara cewa mu kai tufa, mu kai tufa mu ba su, ku ce ku yi hankuri, abin da aka musu za su yi hankuri. Ba Fulatani ka ce mai ya hankuri, ka zo da manya ka ce ya hankuri, zai yi. Amma ka mai tsiya, to za ka ga kai ma mai tsiya. To mu haɗu, kuma ga dattijan kuma a shirye suke. Mun shiga, mun shiga, mun yi magana da su. Wannan daudin nan ashe da muka je wurin Turji yana nan shi ma. An gaya mu yana nan bayan mu ashe. Mutane za a iya magana da su, kuma sun ce me matsalan mu ko hukuma in mun yi ba kwa cika muna alkawali. Za ka je ka jefar da mutum a gefe, ka jefar da shi a gefe, ka kai sulhu da shi, ka kula da shi kamar yadda ka kula da 'ya'yanka. Ba kula da su ba, an basu can daji. Yanzu mun mai da su 'yan ta'adda, muna zagin su, muna to sun ce mu 'yan ta'addan ne, kuma za ku ga ta'addancin ba shi ba ne? Shi ne. Ni na ce muku ku mutanen kirki ne, shi sa nake in mun ji sun ce a kawo kujera mu zauna tare da su. Ku mutanen kirki ne, ba 'yan ta'adda ba ne, don Allah ku bar wannan aikin ta'addanci. Magana kawai, magana tana da bambanci. To amma ina mechanic ɗin da iya timing? Yanzu shi za mu nema 2003, Allah ba mu shi. 2023 kai.
Mu sa kanmu akan kurkuku ko kuma wani gyara bisa kan iyali. To abin da ke faruwa yanzu, kusan mutane sun bar ma mata kasuwanni. Su suke zuwa kasuwanni su yi siyayya, su siyar kuma su a siya a cikin kasuwanni. To a nan ne fitinan ma wani ke faruwa a cikin kasuwannin, a nan tare da su masu siyarwa da su masu siya.
Kuma Su yo cefane su kawo gida a ci.
Ya za mu yi fito cikin wannan al'amari? Shi yana zaune a shi.
To, namiji ya kamata ya cefane. To amma tun da zamani ya zo, me yasa ba za mu buɗe supermarket na mata ba? Me hana? Supermarket. Kuma yanzu gashi in zaka saya abu, in ka sa ba a fitar da komai, ko inda wannan kake sayarwa, wannan ma ba za a fitar da shi ba, domin yana da kwamfutar shi da za a yi, ba wani abu da za a sace. Akwai, za mu iya tsarin, amma shin a zuciyarmu muna so? Shine matsala. Muna so, muna so a rabu. Wani lokaci kuma matan ne su ma ba sa so. Su kansu wayansu matan sun fi son su shiga suna hulɗa da mazan. Saboda kamar makan mu faɗa, muna gaya muku amfanin kissan nan kenan. Ba wai mu karanta ta mu yinka jin daɗi, a muna dariya, o ga abin da mata sun yanka, ba shi ba ne. Ya haɗu da rayuwar mu kanmu, ya haɗu da rayuwar mu.
Alaga ta malam, ga mai musulunta mace.
To, wani yare take ji? To, ashhadu an la ilaha illallah kice. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. To, kina ba da shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma cewa Muhammad manzon shi ne. Mai sunanki? Me sunanta? Jennifer. To, wani suna take so? Fatima kike so? To, alhamdulillah, kin zama Fatima. Za ki wanka kuma za a koya miki sallah da azumi da sauran abubuwa na addinin Musulunci. Ga taimakon musulmi, littafi da atamfa. Kina da miji ne? Tana da miji? To, Allah ya baki miji na gari. To, wa dakhala ma'ahu sijin.
ودخل معه السجن فتيان. قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا. وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه. نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
To, Allah ya ce wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Sai yara samari gulamani suka shiga wannan kurkuku tare da shi. Wayannan gulamani lil malik, wato bayi ne na sarki. Ahaduhuma saqihi wal akhar sahibu ta'amihi. Na farko ɗayansu shine mai shayar da sarki, mai bashi ruwa, mai bashi asir, wato juice da sauransu. Wal akhar sahibu ta'amihi, ɗayan kuma shi ke kawo mishi abinci. Wa sababu sijnuhuma, to me yasa aka kulle su, su wayannan su biyu? An ahla Misr aradu qatl al malik Ar-Rayyan ibn al-Walid al-Imliqi. Wato mutanen Misra ne suka yi niyan kashe sarkinsu wanda ke sunan shi Ar-Rayyan. Faja'alu lahuma rashwan ala an yusamma al-malik. Suka ce to za mu baka kuɗi rashawa, za mu baku kuɗi rashawa domin ku sa sum, ku saka guba a cikin abincin malik, ani fi ta'amihi wa sharabihi, ku sa a cikin abincin shi, kai mai abinci ka sa cikin abinci, kai mai shayarwa ka sa cikin shayar shi. Fa ajaba, suka ansa suka ce za mu yi. Thumma inna saqi nadima, shi wanda ke bayar da ruwa ke shayar da shi sai zo yana dama bayan ya yadda ya karɓi rashawa, wa raja'a, ya kuma ya dawo ya ce a ba zai yi ba. Wal khabbas qabila rashwa, shi kuma ya karɓi wannan rashawa, wa samma ta'am, sai ya saka sum a cikin ta'am. Falamma hadara ta'am bayna yaday al malik, lokacin da abinci zo gaban sarki, qala lahu saqi, shi mai shayar wannan sai ya ce mishi la ta'kul ayyuhal malik, kaka ci wannan abinci ya sarki, wa inna ta'ama masmum, wannan abinci fa an sa mai guba. Fa qala al khabbas, shi kuma mai mishi gurasa kenan, ya ce la tashrab ayyuhal malik, kai kuma kaka sha wannan abun da aka maka na sha, fa inna sharab masmum, domin wannan abun shan nan an sa mishi guba, domin bai san cewa ɗayan ya tuwa ba. Fa qala al malik lisaqi ishrab min ash-sharab, to kai ka sha abin da ka kawo na shayarwa. Fa shariba, domin ya san bai sa ba. Wa qala al khabbas, ya ce mato shi wancan da ke mai gurasa, kul min at-ta'am, ka ci daga abinci. Fa aba, fa at'ama, fa aba, sai ya ki ci. Fa ut'ima min dhalika at'am dabbatan, sai aka ce a ɗauko dabba a bata wannan abincin ta ci, fa halakat, ta ci ta mutu. Kun ga ya sa mishi. Fa amara bi habsihima, sai ce to su bi ma a je a kulle su. Ay fattafaqa annahuma dakhala ma'a Yusuf, sai zo daidai lokacin da shi kuma Yusuf an kare tsiya da shi da can da mata can, an ce a sa shi, Allah ya ce a sa sun maza sun ce kai Yusuf ya zama mana haɗari a cikin gari, muna son ran matanmu ya kwanta kuma a mance da al'amarin shi, to a tura shi, aka sa shi. Fara'ayahu ya'buru ru'ya, sai suka gana ta'wilin ru'ya, fa qala lanakhtabirannahu. Da suka gana ta'wilin ru'ya sai suka ce za mu Jarraba shi. Amma shi ma wannan da kissa ne, domin malam daga baya zai zo shi waƙila, waƙila cewa ba wai suna gwada shi ba ne da wannan ru'ya, a'a, da gaske ne sun gani. Me wayannan suka ce mai su gwada shi? Qala ahaduhuma wa huwa saqi wasmuhu Sarham. Shi mai shayarwa Sarham ya ce, inni arani a'siru khamra, lalle na gani ina matsa giya, yani inaban. An kira giya, an kira inab khamran domin ƙarshen wato matsa inabi ya zama asir, a ajiye shi ya tsima, ƙarshen shi ya zama giya. To ashe ana iya kiran abu da abun da zai zama a babul majaz, abun da zai zama kenan. Saboda haka a'siru khamran. Wa qala al-akhar sahibu ta'am, shi mai abinci kuma ismuhu Barham, inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu. Shi kuma ya ce mafalkin da na yi, na ga ina ɗauke akan kaina gurasa, ta'kulu at-tayru minhu, gashi kuma tsuntsu ya zo ya hau yana ci daga gurasar da take kaina. Nabbi'na, yani khabbirna, ka ba mu labari bi ta'wili, me ta'wilin wannan mafalkin? Inna naraka min almuhsinin, domin mu mun ga kai kana daga cikin masu kyautatawa, wato kana da ihsan. Wal ihsan huna bi ma'ana al ilm, mun ga kana da cikin masu ilimi, ai al alimina bi ta'bir ru'ya, Allah ya baka ilimi na fassara mafalki. Aw min alladhina yuhsinuna al ishra, ko kuma wanda suke iya zamantakewa da mutane, linnas lamma ra'aw sulukahu ma'al masajin, nan da suka ga yana yi da sauran mutanen da suke cikin kurkuku, suka ce ai kai mun ga kana cikin masu ihsan, saboda haka ka ba mu ta'awilin wannan abun, nabbi'na bi ta'wilihi, me ma'anan wannan abun da ka gani muka gani? To ai ina ganin sai gobe mu ji ta'awili. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nasiha meɗen hannde Fulɓe, aadatul mazamuma ladan nas, kuuje kalluɗe ɗe en jomata yeeso ɓiɓɓe Adam. E on ɗon ngi'a kama en diina bo na en diina, on ɗon ngi'a kama en sunna kuma na en sunna. Yaqulu Sheikhu Al-Mujaddidu Usmanu binu Muhammad binu Usmanu Al-Ma'rufu bi Ibnu Fodi fi kitabihi Hisnul Afham min Juyushil Awham. Nder nde deftere nde Shehujo windi, o wi: "Wa min tilkal awham", daga nde wembere, daga nder wembere ummatore, anna unasan, lallay ɓiɓɓe Adama, wajadu aba'ahum, ɓe tawi babaji maɓɓe, wa ru'asa'ahum, e ardiɓe maɓɓe, wa shuyuhahum, e modiɓɓe maɓɓe, alal awaidi zamima, dow goɗɗe kulje al'ada laatiɗe ɗe laaɓa. Wa ja'alu wujadanahum alayha hujjatan ala sunna. Sai ɓe kolli tokkoɓe ɓe, ay ɗum kanjum woni laawol lilaaɗo. Ay in kuuje lilaaɗo ɗon bo na in kuuje lilaaɗo, in kuuje laatiɗe ɗe laaɓa. Wa haza baɗilun, ɗon in wannere tawan ɓiɓɓe babaji moɗon dow kuuje ɗe laataki dow sunna, ɗe laataki dow diina, amma sai jomɓe dow majje, ngartiron ɗe diina. Wa wahamun, kuma e wembere alal ijma'i, dow mobtaki modiɓɓe. Wa min tilkal awaidi azamima dukhulu buyutil ghairi min ghairi isti'zanin. Dow ko wiyete en ngi'a kama diina, to goɗɗo wari natta suudu maɗa, na an umri mo, ko a ɗo hon, ko a wala ɗon, way in higo maɗa, ay in ɓiɗɗo bappa maɗa, ay in ɓiɗɗo pendo maɗa, ko ɓiɗɗo kawu maɗa, sai o wara o natta suudu debbo maɗa. Debbo maɗa e ɗon woori hoore muɗum, pilkol wala, ɓandu muɗum toggore wala, nonnon kosɗe makko yaasi.
Sey o wara o jooɗoɗo e debbo maaɗa. To en metanima sey mbi'a, "Ai o en bandirawo debbo gorko am, ai o en ɓiɗɗo bappa am, ai en ɓiɗɗo kawujo am, ai en ɓiɗɗo innajo am." Ɗum fuu ɗum kalkuɗum. Tunda dai teegal e ɗon woodi hakkunde mooɗon, to naa no en watta o natta suudu maaɗa, o jooɗoɗo e maaɗa, sey ta maɓɓi ɓandu maaɗa daga dow har les. Wa adamul ihtijabil mar'ati, ciya maɓɓuki ɓandu debbo, debbo sey maɓɓata ɓandu muɗum to bandirawo gorko muɗum no nattoyay to muɗum, an akhi zawjiha, way to en metanimo sey wa en bandirawo gorko makko, wa bin ammiha, ko en ɓiɗɗo bappa makko, wa bani ammatiha, ko ɓiɗɗo goggojo makko, wa bin khaliha, ko pendojo makko, aw zawji ukhtiha, ko kuma ay en gorko bandirawo makko, bano gorko minyirawo makko, ko gorko mawnirawo makko. Ɓe fuu ɗum dagatako ɓe jooɗoɗo e maaɗa, ko korta ɓandu maaɗa ɓe ngi'a. Aw sadiqi zawjiha, ko o wi'a ai o en higo gorko am, ai wala ko ɗume, ko gorko am e ɗon ko wala ɗon, ai to o wari o nattay suudu am. An kuma gorko sey mbi'a ai ko emi ɗon ko mi wala ɗon, ta dai wari natta suudu debbo am. Ɗum Allah laamiɗo harmini ɗum. Ko moye maayi waɗa ɗe kuuje nan, nyande jaango o yi'ata lilaaɗo, kuma o nattata aljanna, kuma o windantake mbarjaari dow majjum. Wa khalwatu rajuli al ajnabi ma al mar'ati li ajnabiyatin. Nonnon annabiijo haɗi goɗɗo jooɗoɗo e debbo daga kanko sey kanko, kuma o walda e goɗɗo ɓiɗɗo makko ko mawnirawo makko. Gi annabiijo e ɗon wi'a, "La yakhluwanna rajulun bi imra'atin illa ma'a dhi muharramin." To goɗɗo jooɗoɗo e debbo wala gi'ayɗo on sey Allah, sey ko moye jooɗoɗo e goɗɗo debbo laatiiɗo e teegal hakkunde maɓɓe, wala goɗɗo gonduɗo e maɓɓe, seyɗan wondi e maɓɓe. Kuma sey to o hawti ɓe wonnere. Wa musafaratuhu ma'aha, sey kawta debbo maaɗa e wondu ƙaatoru, o dillida yaadu e makko, o walda e makko, o nyallida e makko. To en metanima sey mbi'a ai en bandirawo an. Wa laysa ma'ahuma ghayruhuma, daga kanko sey kanko, wala gonduɗo e maɓɓe, min zawjin, bano gorko makko, aw zi muharramin, ko ɓiɗɗo makko, ko mawnirawo makko, ko ɓiɗɗo mawnirawo makko, ko ɓiɗɗo minyirawo makko, daga kanko sey kanko, ɓe njaha ɓe nyallida yaadu, to jemma waɗi ɓe mbalda. Wa khuruju nisa'i ilal aswaqi, nonnon e wonnere en al'ada kalluɗum woruki rewɓe e ngurto yaaki luumo. Gi Allah laamiɗo e ɗo wi'a, "Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula." Onon rewɓe nuɗɗinɓe, jooɗoɗon cuuɗi moɗon, to on dillu nokkuki ndiyam to ladde, to on dillu nokkuki leɗɗe, to on njahu luumo, to on cooroy kosam. Worɓe moɗon keɓonoyta on leɗɗe, kamɓe koccoyta ndiyam, kamɓe njaarata ɓe cooroya, kamɓe njaarata kusal luumo ɓe cooroya. Amma a woori debbo maaɗa, o natta ɗo, o natta ɗo, o wartata sey ɓaawo julde isha, sey to jemma waɗi, goɗɗo hoccoya mo e kerowa wartiran ma mo. A ɗon yetta, ay a wartiraniyan debbo, a andu ko ɓe kuwi toon. Yatazahamna rijala, a woori debbo maaɗa e ɗon bankotira e worɓe to luumo. Wa khurujuhunna ala dawafina fil qaryati li bay'il khalwani wassawari wassiyabi azzina. Nonnon a woori debbo maaɗa yaha luumo, o soodoya ko o watta e noppi, o soodoya e ko watta o juuɗe, o soodoya limce laaɓɗe, o yaha o soora hottollo, wa gayri zalika, e goɗɗum de mimma fi hawaijihinna, dow ko ɓe muuyi. Wa adamu tawarusi, e ciya dongu, to goɗɗo maayi, to baaba maayi, ali mawnirawo e minyiraaɓe makko e jawdi, in sendata dongu. Sey on ɗon mawnirawo mawɗo, sey o daro dow ndin ɗon jawdi. To o yi'i, to goɗɗo no te'ay, o te'ana um, to debbo minyirawo makko no te'ay, o rokka um ceede te'a, amman ko hori in sendata dongu. Gennohon siya senduki dongu ala kitabillah, dow deftere Allah, in aybe kalluɗe. Wa walimatil a'rasi, nonnon kuma to nyande in howata kayeejo e surbaajo, nyannan a yi'a wonnere hallunde. Bil munkarati, a yi'a in ɗon waɗa kuuje kalluɗe, Ngi'a e rewɓe e worɓe en hawtake, en fiya mbaggo, en wama, en waylito, en waala, en nyalla, njaha pukkoɗoɗa mo giɗɗa, debbo ma fukkodo mo yiɗi. Wal haqiqati nonnon to en waɗay innde, non ma en hawra e rewɓe e worɓe, en natta wuro en waɗa ko en yiɗi. Al mustamilatu alal munkarati, moɓgal kawtingal e ko Allah laamiɗo yiɗa, wagtirari zawji bi amanati zawjatihi. Nonnon sey neɗɗo wi'a, ay min debbo ahan, ay mi jaɓi dow haali makko, ay ko nder worɓe o natti o waali wala ko ɗume, a feway. Tunda Allah laamiɗo wi, la taqrabu zina, to on ɓatto jeenuki, la taqrabu zina, to on ɓatto jeenuki. Non non Shehu Ɗan Fodiyo wi'a, ba'idu bayna anfasir rijali wan nisa'i, goɗɗitinde hakkunde e foftango worɓe e foftango rewɓe. Fa yatrukuha ma'ar rijali, sey ngi'a neɗɗo woori debbo muɗum nder worɓe, daga kanko sey worɓe, ɓe njaha luumo, ɓe njaha caangol, ɓe njaha toye. An en moye ngorta debbo maɗa natta worɓe laaɓɗo, imo ɗon laaɓi, imo ɗon kuma o suka, raa kuma worɓe, kamɓe ma laaɓɓe, giɗɓe rewɓe, kanko ma imo ɗon yiɗi worɓe, kiila ma an a heƴatamo, a yehi a duroyi, a torrake, a warti, a haɓɓi na'i, a fukkake, imo ɗon yiɗi pukkoɗoɗa e makko, amma a wawata. Sey nana imo wi'a, ay gorko sey Hausa'en, ay worɓe sey Hausa'en, gi o ɗon fukkodo e maɓɓe. To no gatta sey e rimanma ɓingel, ngi'a ɓingel ngel ɗo, an a boɗejo, gorko maɗa, debbo maɗa no boɗejo, sey ngi'a e rimanima wonga ɓinga ngudda nga kino bano doccal majja ma, way to en heɓoy nga ɓinga, nga rona inna magga, nga rona baaba magga, nga rona kawujo magga, ranga ɗon ɓalewa, ranga ɗon gudda, ranga ɗon laasa wala. Sey a ɗon waɗa kayefu, way no en waɗi rimi nga ɓinga, way mo nga ronoyi? A en goɗɗo dakarijo, ko en goɗɗo joolajo, ko en goɗɗo kuttowo ya fukkodi makko e rimanma ngan ɗon ɓinga. Nyande goo sey nga hoccoya sawru, nga fiima, nga riwanma na'i. Ginno mi ɗon nodda Fulɓe, wallahi kulon Allah, co'on rewɓe moɗon. On nani de Allah wi, "Wa qarna fi buyutikunna," co'on rewɓe moɗon. To on calake ɓe ɗon geeya kosam to luumo, in ɗon waddana on ɓiɓɓe wangarɓe, ɓe ɗon waddana en ɓiɓɓe joola'en, ɓiɓɓe ko moye en, o yaha o hoccoya reedu, o wara o rima ɓinga to wuro maɗa, nga warta halkere maɗa. Emi ɗon huntoro e ceni e Allah, emi ɗon huntoro e ceniɗo. Ɓe ɓiɓɓe yahayɓe e mbara ɓi ummatore na ɓurduɓe nder maɓɓe na en ɓiɓɓe Fulɓe. Pullo roni semtende, Pullo roni ko ɗume laati ɗum ɗum diina, gin o ronoyi daga Shehu Ɗan Fodiyo. Ginno emi nodda on kulon Allah, tokkon Allah, tokkon lilaaɗo Allah, to on ɗon giɗi njooɗoɗon jam, suudu duniya e suudu lahira. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Minti 1 ko? To, Allah ya taimaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai wani bawan Allah da ya kawo sadakan Alkur'ani guda biyar, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya biya mishi bukatunsa. Sa'an nan wani bawan Allah ya kawo atamfa guda biyu a baiwa marayu, da kuma 2,000 na taimakon masallaci. Sa'an nan wani bawan Allah shi ma ya kawo naira 1,000 na marayu, 1,000 taimakon masallaci, a yi addu'a Allah ya gafarta iyayensa. Sa'an nan akwai daga cikin yaran da aka kama a Green University ne ko? Iyayen sun kawo, wani Hamza Nasidi, sun kawo 5,000, suka ce don Allah a yi addu'a, Allah Maɗaukin Sarki ya kuɓutar da shi da shi da shauran 'ya'yan uwansa. To, wannan baiwan Allah, wannan addu'a kullum muna yi kam, bai buƙatar ma sai an kawo wani abu. Muna ci gaba da yi, Allah ya fitar da su, Allah ya keɓance su, ya fitar da su gaba ɗaya. Akwai har yanzu lokaci ya ƙure, amma dai ku yi haƙuri. Akwai wata baiwar Allah da ta kawo naira 1,000 a baiwa marayu. Allah ya saka maka da alkhairi. Akwai bawan Allah da ya kawo ragowan littattafai na Turanci da ya alkawari guda 250, yanzu ya kawo shauran. Muna fata duka Allah Maɗaukin Sarki ya saka musu da alkhairi.
To jama'a, mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukin sarki ya yi mana dukkan masifu da muke ciki. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa rahim Muhammadan wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allah, muna tawassuli da dukkan karatutukan da muke da ibada da muke, Allah ka ceci wa'annan yara wa'anda aka kama su daga ko ina suke, Allah ka cece su. Allah madaukin sarki ka kare mu, ka kare zuriyar mu. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghiisu, aslih lana shu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ayn. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.